Jama'a barkanmu da wannan lokaci, ga labaran tare da ni Zara Musa. Hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta ƙasa NPA ta ƙara wa'adin dakatar da kuɗin da take caza kan kayan da jiragen ruwa suka shiga da su zuwa cikin tashoshin jiragen ruwa da kuma kuɗin ajiyar kayan a tashoshin zuwa kwanuka 14. NPA ta ɗauki wannan mataki ne bayan ƙarewar ainihin wa'adin dakatarwar da ta yi a baya na kwanaki 21. Idan za a iya tunawa, a ranar 24 ga watan Maris na shekarar 2020 ne hukumar ta NPA ta sanar da dakatar da karɓar waɗannan kuɗaɗe biyo bayan ɓullar annobar corona a ƙasar nan. Sai dai duk da wannan umarnin, masu kula da shigo da kaya da sauransu a tashoshin jiragen ruwan ƙasar sun ci gaba da karɓar waɗannan kuɗaɗen, wanda hakan ya sanya wasu abokan hada-hadar kasuwanni a tashoshin jiragen ruwan ƙasar suka yi barazanar kai ƙara a gaban kotu. A nan kuma rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta sanar da takaita zirga-zirga a ƙananan hukumomin Tsanyawa da Bagwai da Shanono kafin gudanar da zaɓukan cike gurbi da za a yi a ranar Asabar 16 ga watan Agusta. A cewar rundunar, wannan mataki zai fara aiki daga tsakar dare na ranar Juma'a 15 ga watan Agusta har zuwa ƙarfe 6 na yamma ranar Asabar 16 ga watan Agusta. Manufar shine gabatar da zaman lafiya da tsaro yayin zaɓen cike gurbi na mazaɓar Gari Tsanyawa da na Bagwai da Shanono. Kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa an ware motocin da za su yi ayyukan gaggawa irin su motar asibiti da motar kashe gobara da motocin da ke ɗaukar ma'aikatan zaɓe da kuma waɗanda aka tantance a matsayin masu sa ido kan zaɓe. Haka kuma an haramta waɗanda ba masu kaɗa ƙuri'a ba da kuma wakilan jam'iyyun da ba su da izini zuwa rumfunan zaɓe, tare da hana sanya tambarin jam'iyya da ɗaukar makamai. An kuma hana yawo a kusa da rumfunan zaɓen. Kana hukumomin tsaro na jiha irin su 'yan bijilanti da jami'an Karota an hana su shiga rumfunan zaɓe. Gwamnan jihar Enugu Mr. Peter Mbah ya ce gwamnatin jihar ta samu damar aiwatar da manyan ayyukan raya ƙasa sakamakon cire tallafin mai da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta aiwatar. Gwamnan ya faɗi hakan ne a fadar gwamnatin jihar Enugu lokacin da ya karɓi baƙuncin ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris tare da tawagarsa a ziyarar ban girma da suka kai masa. Tawagar ta je jihar ne domin shirin taron tattaunawa tsakanin jami'an gwamnatin tarayya da 'yan ƙasa na tsawon kwanaki 2 a yankin kudu maso gabas. Ya kuma bayyana ayyukan da ake yi a halin yanzu a jihar, waɗanda suka haɗa da gina ajujuwa 7,000 da samar da gadajen asibiti 3,300 da samar da gonakin gwamnati hekta 2,000 a cikin gundumomi 260 a jihar. To shugaban ƙasar Lithuania Gitanas Nauseda ya zaɓi 'yar majalisa Inga Ruginiene ta jam'iyyar Social Democrat a matsayin Firaminista bayan Gintautas Paluckas ya yi murabus sakamakon binciken rashawa da ake gudanarwa a kansa. Sai dai Ruginiene ta taɓa fuskantar suka kasancewar tana da alaƙa da 'yan uwa a Rasha, waɗanda ta ziyarta a shekarun 2015 zuwa 2018. Sai dai ta ce yanzu ta daina kai musu ziyara, kuma ta jaddada cewa tun farko Ukraine take marawa baya a yaƙin da take yi da Rasha, wadda ta kai wa mamaya a shekarar 2022. Majalisar Dokokin ƙasar za ta amince da naɗinta tare da ministocinta kafin ta kama aiki. A makon da ya gabata ne gwamnatin Paluckas ta yi murabus bayan jam'iyyar Democrat ta janye goyon bayan haɗin gwiwar da ke ƙunshe da jam'iyyar Populist ta Nemunas Dawn, lamarin da ya haifar da rikicin siyasa. To ƙarshen labaran kenan, sunana Zara Musa. Za ku iya samun waɗannan da ma wasu ƙarin labarai a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da TikTok da Instagram da ma YouTube har ma da X da sunan JKD Media ko kuma JKD Media underscore. Sai an ku.